Ni bisa kan bawan Allah nan. Yanda na samu dace a wancan wannan karan ma in samu dacewa. Allah ka ɗora ni bisa kansa don alfarma Annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa Annabi daraja da fadila da haske.
Wa ke addu'a? Kai ɗan reni hankali sai ka ga dama ka bi kuɗi na? In ce maka sati biyu. Ce maka sati biyu. Eh, fi sabilillahi.
Alhaji, aka sai aka samu. Ni kaina ba a san raina ba ne, kaya ne na riga na jaraba, harkar gwari ne na jaraba. An tutso kayan nan an lodo su a mota, an tabo ka san matsalar da yake faruwa na titunan ƙasashen nan namu. Ka motar nan kawai sai ta tsaya. Wajen kwana 5 kaya na cikin mota, ni kuma hankali na sai ya tashi sai na ce to bari in zo wajen ka kamar yadda ka taimaka min wancan. Da Allah ka sake taimaka min da kuɗi. Za a juya wancan kayan daga wancan mota a sake zubawa a wata mota.
Kai, lakula kuje kowa. Kar ka mai da ni shawara ji kaji? Kar ka mai da ni fita nan mu haɗu ta nan kaji? Yaya za ka karɓi bashi na? Nan ina faɗa ka ɓata lokaci ka karya alƙawari sannan yanzu ka dawo ka ce in ƙara maka saboda ka mai da ni ban san abin da nake yi ba.
Ni kai na Alhaji so ne zuwan dan da zan yi. Na so in zo maka da kuɗinka ne rigis a hannu, to kuma sai aka samu akasin haka.
Zan tambaye ka yanzu tsakaninka da Allah na kula ku. Kuɗin can ba za su fito ba sai an saka wasu?
Alhaji ba hali, saboda dalili ai kuɗin na tattara su gaba ɗaya na sai wannan kayan gwarin. Saboda dama sana'a na ce bari in jarraba tattasai da attarugu da albasa da tumatir.
Wato ni dai kaga tana nake harkar nan ban taɓa samun wanda ya karya min rekod ba ɗinka.
Alhaji ba haka ba ne, ka yi haƙuri.
A fusace da nake kai ne wallahi na fusata. Sai na ta tahuna na shaƙi iska. Amma yanzu gaba ɗaya ka sauke ni. Yanzu dai ina zuwa. Yanzu ina baka 5,000 tsakaninka da Allah yaushe aka haɗa kayan kuɗin nan gaba ɗaya?
In Allah so da kayan na dira aka fara sai da kayan nan, ni ba ma sai sun ƙare ba zan kawo maka.
To ai kan ba su dire ba ni ka dire ni.
Insha Allah za a kawo ma.
Kai kayan ba su dire ba ni ka dire ni laku laku.
Ai shi in an aka yi maka kyautata kai ma kai ƙoƙari ka kyautata ka faranta.
Ba dan ina so ba Allah ina kuka zan baka Allah.
Son samu ne a ce na ci su ne to amma ƙarshe ba ci ba.
Allah Allah ina kuka zan baka kuɗin nan Allah.
A ba komi kai haƙuri.
Allah ni ba da bashi kan bashi Allah.
Kai haƙuri ba komi sun cika.
Allah. Allah da na ga ka har na jawo shinka. Ina faɗa yaushe ka ɓata lokaci.
Wallahi to kai
Ashe ƙarfe karɓa za ka yi.
ba bayan na san rai. Na gode, na
A ya bari rubuta bari rubuta ɗaya. Bari rubuta.
wallahi hankalin na ana can gaba ɗaya yanzu muna magana ne amma ina duba kayana. Ba komi.
Shikenan je ka.
Na gode, na gode.
Je ka. Je ka. Hai. Allah tunda nake harkar nan ba taɓa samun da ƙara ruwan kai sai wannan. Na baka baka biya ba ka ƙara karɓar sabo. Allah. Allah sa da kai karya ni. Ba zan ma koma cikin gidan nan kada ma wani ƙara sallama ni sai na koma gujen oga na ƙara samun wasu kuɗin. Yi wallahi.
Alaikum salamu. Ai ni ba zan ansa gaisuwar ki ba. Tun ɗazu nake tunanin ki. Ya kamata ki kawo kuɗin dashi bai kawo kuɗin dashi ba. Yau kwana 2 da ɗauka bai kawo kuɗi ba, sai kuɗi na na ɗauka na cika na bayar.
To yanzu idan Allah ki haƙuri, kuɗin dashin nan dai gashi na kawo miki su.
To bani. Gaskiya kin fara samun shakku. Gaskiya. Kan ɗau kuɗin mutane in baki ki kasa zuba mun kuɗin dashi. Gaskiya ni bana jin daɗin haka, ki kare mun haka. In kuma ba za ki iya ba kawai in baki ragowar wanda kika zuba ki tafiya.
A'a, ai duk bai kai da haka ba. Gashi dai yanzu dai gashi dai ga kuɗin nan dai na kawo miki, yi haƙuri. Yanzu to dai dan Allah idan ɗauka na ya zo zan zo nan na ansa, ba sai kin kai gidanmu ba saboda a gida ma ba a san ina yi ba.
To ai ni ma na fi so inda kika kawo kuɗi ki zo ki karɓi kuɗin ki a gida. Ai ni ma asiri na a lulluɓe kenan. Amma ni dai gaskiya abin da zai ɓata min rai a yi kwasa ke baki kawo kuɗin ki ba. Fi sabilillah gaskiya.
To shikenan ba matsala.
Allah sa Allah ya kai mu.
To na gode.
Wannan ba matsala ba ce. To sai an jima Allah ya kai mu. To ina za ku samu kuɗi? Yara masu matsatsiyar mara su kuke sauraro. Ga manya-manya nan wa'inda suke son ku, da gaskiya suke son ku, da kuɗi a mararsu, ba kwa sauraron su, ko kun tsaya soyayya sai yara. Yo me yaro zai baki banda yawan takarda, me zai baki? Ga inda kuɗi suke, rufin asiri suke, kun ce sai soyayya, to shikenan sai ku ci soyayya. Allah ya sawaye.
An tsalle?
Ka zo ka tsara da ido ban ji dumus ba.
A'a, ai na zo da su.
Wai me ko su za ka yi? Ka zo ka tsara da ido? A'a. To ɗaya mana. Wannan da naka ci ko nawa ne? To ina da kamar da kana mana. Tun nan ka irga ma irga yi. Har na haihuwa kasa?
Duk suna ciki.
Da kayana kuma zaka wahala ni ba sai ka bani irin kayana ba? A'a. Hanna haihuwan a ciki?
Eh, har da na haihuwa. Sun cika?
Eh, sun cika.
Na makullin.
A'a, ba ai da sauran nuna ka ba. Kaga kuɗin gadi?
Kuɗin gadi?
Ko bacci ban yi ba tunda na kama shi ɗin a ƙa'ida. A ƙa'ida da yamma bacci rana nake. Amma yau na ƙi bacci saboda mashin ɗin nan. Saboda haka idan ka kawo kuɗin gadi ka bayar, in ba ka ba kuma to ni zan yi ciki. Idan ka kawo kuɗin gadin ka zo ka makullin ka.
Yanzu sai na biya kuɗin gadi.
Kai, ni fa ne yawo ne an kunnan gama wa iya wannan mashin ɗin. In bashin ce je ringa wannan kuɗi. In ka samu kullum.
To nawa ne kuɗin?
To, inda dai kai ne ka bar 3,000.
3,000?
To, in talle? Ni ba na aikin banza ka sani.
To ni yanzu gaskiyar zance.
Ka saki jiki sai kara tausayi kake ta yi. Sai kara tausayi. Haba.
Kaga 1,000 nan ita na rage zan sha mai da ita.
A bisa larura da zan karɓa. Ni ba na saka ringa kala tausayi nan wallahi. Ni ɗan talle ka saki jiki. Ka saki jiki ɗan talle. Da Allah a kiyaye kaji. Ita aiki irin naku wannan aikin kuma kai inda kake burge ni kana da ƙwazo. Kuma na mai da kake magana ai ka kwantar da hankalinka. Yanzu kana fita makarantar nan na kwana. Daga nan kafin ka je ƙofar famfo ka samu fasinja. Allah! Ai kai jarumi ne.
To amma dai ai ni ba tourist ba ne, ai na san hanyar ko.
Hai ɗan talle. Ko aka a nan goge ƙuran ne. Ɗan talle. A ringa haƙuri da mutane kan hanya kaji? Eh, a ringa kiyayewa. Eh. Ko sai an tura. Wala sabuwa ce. Ai kai sa mashin. Allah. Allahu akbar. Ɗan talle. Ko a ɗan min kuɗaka. A ba za mu kuɗaka zaman ka ai ka a. To kuma abin da haka kuɗin hawa ɗan talle.
Baby, baby, baby. Ya garin ya aiki?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu? To masha Allah.
Kwana biyu na yi kewar ka fa.
Allah baby.
Baby, na rabu da ganin ka, na ɗauka har ka koma garin ku ne.
Ah baby, na zan koma garin mu ban zo mun ne sallama da ke ba. Allah baby, bari ma in fito miki a mutum sat ko komawa garin mu na yi. Allah saboda tsabagen san da nake miki. Allah baya wuce in kwana ɗaya ko kwana biyu na dawo. Allah. Abin da ya sa kwana biyu kika ga baki ganna ba ɗaf. Wallahi kuɗi na ne suka ƙare. Kin san rayuwa an babu kuɗi sai ka rinka jin kamar mare lafiya. Ni dai haka nake ji. In dai bani da kuɗi ji na nake kamar ina kwance a gadon asibiti. Ana ɗura min ruwa. Allah to sai na samu na yi kyakkyawan tunani na dankarawa hajiya ta waya. Na ce hajiya fa ga halin da nake ciki fa a ziyarar nan da na zo wajen yayana fa. Wani hali kake ciki? Na ce wallahi ba kuɗi hajiya. To dama tana da lambar asusun banki. Kawai sai gashi wuf ta zan kaɗo min kuɗi.
Allah baby.
To shine na samu ƙwarin gwiwa. Na samu negative da positive ɗin zuwa wajen ki.
Ga baƙon Bosho.
Baby, wai irin wannan wayan kike riƙewa? Ai an wuce wannan model ɗin yanzu.
Wayan nan ai ta ke yayi yanzu ne gani ko?
An wuce ta. Ai yanzu ana cikin wannan model ɗin wannan ne haifan 11, 12, 13, 14. A yanzu haka abin da nake gaya miki ya an tafi haifan 16. Kwanan nan za a shiga 17.
Allah baby.
In dai ba za ki damu ba da son samu na ne saboda ni so nake a ce yarinyar da nake soyayya da ita ta zarta kowa. Ko gidan biki kika je ko gidan suna a ranka nuna wayar da ke hannunki. To da sai in karɓi wanda amma kamfani wa in ce ga irin wanda ya kamata su kera miki.
To baby, mun waya ce ai ba ta haɗa mu da kai ba, da ni da waya ai duk mallakar.
Kin imani da Allah? To ba matsala. Haba haba, wannan abin kunya ne. Irin kawai in zaki mu tafi wajen party ko mu je audition ko mu je seminar.
Kawai a dubi wayan hannunki a rinka ga ai sai a raina ni. Allah sai a raina ni. Amma ba ki da matsala, kar ki damu. In Allah ya so yarda. Sai dai layukan kuma ko? Ko in cire miki. To layukan ne dai cire da kanki. Ko kuma in naje sai in ciro sai in kawo miki. Zai fi miki sauƙi ko? Eh. Shi ma layin sai a yi updating ɗinsa da wancan wayar. Kin san yanzu hikimar da ake kenan. In ka sai waya sai kuma ka kai layin a yi updating ɗinsa da wannan abin. Kar ki damu. Ba ki da matsala. Ki sa Allah a ranki kamar yadda Allah yake cikin zuciyata. Kuma nake ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba komai baby. Wallahi wasa ba. Abin da zai sa in zo wajen budurwa ban nuna mata gwaninta ba, wallahi cewa nake kada Allah ya kawo wannan rana. A'a! Ni na ba shugaban ƙungiyar a samu a batar koba a karya da ruwa. Ni fa bakin mutu kiraye ba wallahi. Ga wannan.
To, duk wannan nawa ne baby?
Ai wannan taɓin gishiri ne. Ah! To ni da nake son in sai miki mota.
Allah baby.
Allah da zuwa zan yi in hajiya in ce hajiya kin ga girman nan na ya kai a bani mota. Tana siya min motar nan ni kuma sai in kawo miki. Ina kawo miki sai in koma ta ce ina motar kan ta sharɓewa da kuka. Ta ce wallahi ina layin gidan mai. Wallahi ina layin gidan mai. Kawai na ga wani mai awara. Suyan shafuran na je siya kawai aka yi sama da motar. Ni na yarda duk abin da zan yi in ga na ya ma wace gwaninta. Wannan fa ba komai ba ne a wajena. Ke dai Allah da dora ni bisa kan masoyana. Ke kuma Allah da dora ki bisa kaina. In ta miki hidima. Allah baby na. Zan tafi yanzu nan zan je in ba da wayannan asira. A samo miki ainihin na yayi. Sai an jima.
Bakon bosho in ya zo gari zai yashi. Bakon bosho in ya zo gari zai tashi.
Ya Ladi mai gashi.
Na'am. Lafu lafu.
Ai Allah Allah nake gari ya waye in ga na zo Allah ya sa na kwashi dashin nan.
Wato har ka zo.
Saboda alƙawarin nan da kika yi min na san ba za ki karya ba.
Eh.
Saboda an riga an ƙara min ƙwari kuma na ga wani na ga na biyu. Mun haɗu da wanda ta kwasa ta biyu ta ce ai lafiya lau ranar aka ba ta.
Yawwa.
To kin gani?
Da so ina so in ce ka mu ɗan yi sirri, ka san shi kuɗi yana son sirri, amma yanzu tunda nan ba kowa ba kuma mai ganin mu, ai sai in baka. Ko saboda haka ga alƙawari.
Haka. To, ya Allah, to na gode. Kin san su haƙƙin kuɗi saboda aka ce a ƙirga su. Ya su saboda dalilai kar ya zo ya zama wani gun ya cika wani gun kuma ya ƙaru. To Allah ya yi zan ga wannan ranar da zan kwashi dashi na.
Cif cif ko?
Cif cif sun cika.
Cif cif ko?
Cif sun cika cif.
To, sannan kuma akwai magana.
Ina zuwa kafin magana ta biyu. Saboda idan kin yi magana ta biyu ni kuma ban isa ba fitar da wata magana ta biyu ba. Ba zan ji maganar da zaki. Wannan gashi. Eh, karan da shi ki ne wannan.
To amma magana ta biyun nan tana. Kaga na ninka kuɗin mutane. Na ɗauka na yadda da kai. Na ɗauka na baka kuɗi. Kar ka bani.
Na, ai, da ɗan halal ake halarci. Kuma tun da aka yi mu halarci ne ni ma zan ga ƙoƙarin in ga na yi. Dan wannan baki da wata matsala, ki saki jikinki kawai. Allah.
Kar ka bani kunya. Ka riƙe amana inda na baka kuɗin nan. Duk ran zubi ka zo ka ɗauko kuɗi ka bani.
Allah da rufa asiri. Kuma wannan kuɗi da kika bani Allah ya sa su amfane ni.
Na san ka da himma.
Ni din ma himman na gani daga wajen ki baki saba ma alƙawari.
Yau.
Kin ga dole in ƙara himma wajen ƙara ƙaimi wajen zuba dashin nan.
Yawwa. To Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin. Ai dukiyar jama'a ce.
Allah ya ba mu sa'a. Yawwa.
Kuma ba zan miki wasa ba. In Allah ya so ya da komai ma daidaita ni zubi huɗu zan yi ko biyar.
Kai ma abin da yasa na baka kuɗin nan ba wani abu ne yasa na baka kuɗin nan. Ka san ban san ka. To saboda na ga kana sana'a, yi wannan, yi wannan, yi wannan, kuma babu jari. Shi yasa na baka shawara ka yi dashin nan dan in ɗauka in baka ka ƙara jari. Kaga ni ma na taimake ka, kai ma kuma ka taimake ni. Yanzu dan uwanka Bosho ya zo ya ce in bashi kuɗi in bashi, tunda ba sana'a yake yi ba.
Sai shi da yake karatun boko yi mastarin digirin yake da shi.
Digiri zai ci digiri ne?
Ina nan da ya tsaya yana jiran Allah ya sa gwamnati ta yi a nasu maimakon na bature ana buƙatar masu matakin karatu irin nasu. To zai kakkaɓe takardunsa shi ma.
Ya dogara da aikin gwamnati. Kuma ban ga ranar da zai samu aikin gwamnatin nan ba. Sai yawo da fayil, yawo da takarda, daga an taɓa shi shi ɗan boko. Ko? Dan mutane sun fi dubu nawa su ma suna jira. Yanzu matarsa da ya aura. Yanzu ba sai dai a gida ake ci da ita. Kullum na ga Bosho rai na ɓaci yake yi. Yana tsaye a gindi, yana tsugune a gindin bishiya. Ɗan ₦10 da zai ci gyaɗa ba shi da ita.
Ai wannan ba abu ne mai kyau ba.
Ke duk kuna sane da labarin abubuwan da yake. A rayuwar nan kullum ƙoƙari nake in ga na yi wa iyali na hidimar da zan rufa musu asiri in daɗaɗa musu. Saboda duk yadda ake maƙota wani yana nan ko motsin cokali yake kana sai ki na cokali gidan wane.
Ya kamata ka masa faɗa dan Allah ya fara sana'a. Ko garuwa ce yayi ai ba ne.
Ga ruwan nan ne kai ya zo ya ci gwiwa. Kisan aka ce mutum ya kamara ka gwaruwan nan ƙarfinsa dama sun fara jiha da ba sai ki ga ya ci gwiwa.
To ai shi kenan.
Kin san shi aikin gwamnati amma yanzu an ba ka samu aikin gwamnatin ba ya canza sai ka ga mai ɗan sana'ar hannu ya fi ka rufin asiri. Sai ba matsala. Yau. Kin san da kin ba dan kina ba Allah ya sa ki mai amana ba ce. Wallahi Allah da cewa aka yi in kai ki. Sai na ce to ni ba zan kai ki ƙara ba sai in na ga sirri na an samu na ƙasa. To amma tunda Allah ya sa na kwa kin ba mara ɗakunya ga kinan garbashe shi. Billahi lazi. Dan wallahi wasu an ba dan sun yi nazari da tunani Allah ya sa ke mai gaskiya ba ne. Wallahi wasu sai su ta kuɗin da ke kike ci.
Je ka Allah ba
Na gode sai an jima.
Baƙon bosho in ya zo gari zai yashi. Baƙon Baƙon bosho in ya zo gari zai tashi. Baƙon bosho in ya zo kwaɗayi ya tashi. Baƙon bosho babu gaskiya lamari na sai shi. Lamarin san zuciya da akwai wahala a cikin rayuwa.
Kaɗan ga halin ɗan adam.
Wanki zai kwashe kayan gaba ɗaya.
Ka gani na gaji.
To, salamu alaikum. Ya! Ba Allah mun shiga uku mun lalace. Ba Allah ne ya kwashe kuɗin marayu.
To wallahi tallahi a tamfofin su bara tsiya da ya ƙwace, wallahi tallahi sai ka biya. Sai kai ka kashi.
Ban gane kuɗin. Ban gane kuɗin mara kiyan biya ba.
Wallahi sai ka biya. Gaba ma ka ƙara kiran wanda baka sani ba. Wallahi tallahi ban ci na wani ba za ta. Wallahi sai ka biya.
Ya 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 ya.
Ko ne za ka kai, wallahi sai ka biya.
Kuɗin mara kiya. Wallahi ba ruwa na billahi azim.
Wallahi sai ka biya. Wani ne ya ce ka ɗauko shi ka kawo shi?
Ba sannan shegiya ba ne sai yanzu.
Za ka sani ne tukunna, wallahi sai ka biya su a tamfofin su, ban tunanin bananin ba za ta ci ni ba. Wallahi sai ka biya.
Wallahi ba zan biya ba.
Wallahi sai ka biya.
To sai kike ne hizba.
Wace hisba zan kai ka? Hisba sulhu ake yi. Wallahi ba zan kai ka sulhu ba, zan kai ka wannan hisba ai sulhu ba. Kotu zan kai ka, wallahi sai ka biya su a tamfofin su.
A ni wallahi ba sai kike ne hizba.
Wallahi ba zan kai ka hisba ba saboda sulhu ake.
Allah shagon ma ja mana sulhu. Wa muna mana sukan mamace ki.
Wallahi sai ka biya.
Alaikum salamu alaikum. Wai dan uwanka ya gudu.
Ban gane dan uwana ba. Wani ne ba ga miki dan uwa.
Ka gaya mu cewa dan uwanka ne. Na kwaci kuɗin mutane na adashi, na bashi kuɗin sannan ya gudu. To wallahi sai ka biya ni.
Ni ba san shi ba. Ba san shi ba ba.
Sha!
Wa ba.
Ce mun baka san shi. Baka isa ka ce baka san shi ba. Ce mun kai kanin ka ne. Shi yasa na sa shi adashi. Kuma na ɗauki kuɗin mutane na bashi. Wallahi baka isa ba Bosho.
Kai za ka biya ni kuɗin
Ki yi haƙuri. A gidan nan kika san shi, don haka billahi da sai ka haɗa duk kuɗin jama'a.
Salamu alaikum wajen laku-laku na. Waya ta ya karɓa shi ne cikin wayan zamani.
Ke ma ya yashe ki?
Da ya kiya.
Kuma kai ne ka buga ni cewa kana faɗa cewa yaron nan ƙanin ka ne? Ka je har ƙofar gida ka same ni cewa in taimaka in sa shi a dashi a kwasa a bashi yanzu, amma kana ce mun baka san shi ba, to wallahi bosho baka isa ba.
To ni wallahi babu ruwa, sai an biya ni waya ko a yi ɗan ƙaramin dan zuwa gidan nan.
Malama gyara bakin ki, da wa za ki dambe?
Da wa zaki nan dan ba? Yi shege wala su ya.
Ai wallahi tallahi na rantse da Allah ko ita za ta hakura ni ba zan hakura ba. Sai ka tattara min kuɗi na ka bani.
Iskanci, iskanci ne, ba wani abu ne, iskanci ne. Don iskanci ne, ba wani abu ne.
Kai musu.
Eh, shi zan Eh, iskanci, iskanci.
Kada kai musu.
Wallahi Allah. Yanzu abin Yanzu abin da za a yi.
Faɗa kana faɗar gwara da ya maka. Gwara da ya maka.
Na yi jama'ar ɗin. Idan an tambaye ki ina nake, ki baki sani ba. Na tafi jama'are.
Tafiya kenan?
Ko Babaldu.
Amma ni ma idan na ji 'yan sallama sun yi yawa.
Ke ki gwaran.
Zan rufe gida a san inda.
Ke ki gwaran. Ko ki gwamnan nake ki Gombe.
To. Sai ta kama dai zani.
Ni ne shi da kawai hawa da.
To tafiya kenan? To.
Baƙon bosho ya zo da salonsa.
Na abu yarinya. Ai wato babban burina a rayuwata wannan rana ta tabbata a ce yau ni ga ki a matsayin mata. Baki ji daɗin da nake ji in na tuno wannan rana ta kusa zuwa. Yadda na san ki da tarbiyya, na tabbatar na same ki a matsayin mata. Kai, Allah Allah Ubangiji ka nuna mana wannan rana. Yau a ce ga ni ga ki Jamila mun zama mata da miji, kuma me rage mana a cikin duniya? Ke ni fa a gidanmu har an rasa kaina da saboda inda na shigo Jamila, inda na yi Jamila, da an ganni kawai Jamila. To Ubangiji Allah ya cika mana burin mu. Ga Jamila ga Jamilu, habawa.
Kana ce maka mun zuga na.
Kai, wayyo Allah na. Ubangiji Allah ka nuna mana. Wa ni? Ai in dai ni magana har zuciyata a faɗi. Haka. Ai babban burina a kin zama mata. Mun kasance a matsayin mata. Ba ƙaramin daɗi ba ne. To ɗan yawan murmushi mana.
Alaikum salamu.
Allah. Na ga su Hajiya Ladi masu dashi. Hajiya Ladi uwar dashi. Hajiya Ladi ya na ganki wani shiru yau jikin naki. A mace haka kaman banda damuwa.
Ai kwa da damuwa. Hankalina ne a tashe. Na mulmula kuɗi na bawa ɗan gidan bosho wani baƙon shi shine ya gudu da kuɗin mutane? Kuɗin dacin mutane?
To ni dai ba wannan ba. Zuwa ne kuɗin dashi na. Na ga kwana biyu an yi ɗauka shiru. Baki bani ba. Shi ne na ce bari in lallaɓo in zuwa kundige a miƙa min a hannu.
Yanzu baki ji abin da nake gaya miki ba? Baƙon gidan bosho na mulmula kuɗi na bashi ya gudu ya tafi da kuɗin mutane. Abin da nake gaya miki fa kenan.
To ni ina ruwana da bakon bosho. Ko bakon soɓo ne ba ne, ni ina ruwana. Ni da kuɗi na na mulmulo na kawo miki, kuma ki mulmule ki bani abuna kawai shine magana. Ina ruwana da kwashe-kwashen ki. Ke ce kike zuwa ki kwaso waɗanda za su zo su zame miki fitina. Don haka ni dai kawai kundige kuɗi na ki kundiga min a hannuna in tashi in yi gaba. Ina ruwana.
To ai dama haka ne. Dama haka ne. Kuma butulci ba inda ba a yi. Dashin nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba mun yi da ke. Kullum yabo kike yi. Yanzu kin zo na gaya miki matsala za ki ci mun mutunci. To ai dama kuɗi ba nawa ba ne. Ba kuma hakkina ba ne. Inda kika kawo kuɗinki haka zan kai miki kuɗinki har cikin gidanki, ba ma sai kin zo ba. Ɗan adam kenan, kayan Allah.
In ma dai da rabin kucika ne, ai dai Hajiya Ladi na kawo miki kuɗin dashi ne ko? Kuma ɗauka na ya zo. Don haka ki kundige ki bani. Ni dai abin da zan gaya miki, ni ba ruwana da wani bakon bosho ko wani bakon soɓo ko menene, ni dai na gaya miki zan baki kwana biyu.
In kwana 2 ya wuce na ji ban ji ki ba, zan zo. Kuma in na zo ki kundige kuɗi na ki bani. In baki bani ba, duk abin da na miki ke kika.
Naji, na ji, dan Allah kake ishe ni. Ni ki tashi ki bani waje, ki tafi ki bani waje, ki ban da abin da ya dame ni. Kuɗin ki in ban ka miki ba, duk abin da kike ga dama ki mun. Ki tashi ki je kawai.
Ko baki ce in je ba, daman zan je. Ni da kuɗi na kwana 2 a kawo min.
Zan kawo miki a gidanki in Allah ya yarda. Ai ni ba zan ga wannan cin mutuncin ba.
Ni dai ina jin ina karɓa, ina nan ina jira. Ina jira. A mulmulo kuɗi na a bani, ban tunanin bananin ba za ta ci ni ba. A mulmulo a bani kuɗi na, ni shine kawai, kan dawo ba kuɗi.
Dan adam. Dan adam. Kuɗin da ke tara da kaɗan kaɗan, ba cin yau ba na gobe, na taimake ta na sa ta a dace, shine za ta ci mun mutunci? Ai duk garin nan ba wanda zai ci mun mutunci. Tunda Allah bai tona mun asiri ba, ai ba wani ɗan adam da zai tona mun asiri. Ya Rasulillahi, Hajiya Ladi mai dace.
Bakon bosho idan lamarin sa sai ya yi ƙarya.
Amma dai Allah ya tsine wannan bako.
Bakon bosho.
Kaga tsinannen yaro zai sa ni a masifa. Allah ka kawo min mafita. Ikon Allah. Na shiga uku ya Hajiya Ladi mai dace.
Ina jin ki, very nice.
Mu nan da kake ganin mu, dukkan mu ba mu da problem, ko da dukkan mu kullum za ka yi soyayya, mu ba matsalar.
Allah baby.
Allah.
A to ai ni is true, ina son mace irin ki. Ina son macen da za ta bani freedom. Ni mutum ne mai son freedom. A bani dama in sake in wala.
Mu dai kawai abin da muka fi so, mun fi son namiji mai haka.
Ya ba matsala.
In za ka sake mana aljihu, ba mu da matsala da kai, duk abin da kake so za mu yi maka.
To ni ba matsala ta bace. Ni akan in faranta ma mata. Na da ni fa in mutu kukura.
Dan hannu ne tafiya ne da kai za a yi.
It's true. It's true. Ni kuma akan faranta muku. Na da ina hannun hukuma, ku kuma kuna free.
Amma ka san mu a rayuwarmu ba ma son zaman gida. Saboda mutum in ya zauna zafi ya ishe shi. Kullum muna irin wuraren nan. A irin wuraren nan muke yawo. Na ga alamun kai ɗan hannu ne.
To an ba a fitowa irin nan wajen kai kullum daɗa kullewa yake.
Ashe mutum zai zauna kan teku.
Ina gode da Allah ya sa kuka fara nuna min wannan wajen. Ai da ni ban san da shi ba, ina can fa loko ba. Allah ana ce London boy, sai kuma ana aka ga ana London loko. Ba damuwa. Kuma duk wanda take da buƙata ke kin gani fa ana zuwa ma a ba da jinginan kai da sai in je in ba da jinginan kai na karɓi kuɗin in ba ku je ku yi buƙatar ku kuma. Yadda kuka samu ku kuma kuna zo ku fanshe ni.
A wannan harka za ta tafi.
Allah. To dan haka kar ku ji komai, duk wanda take da matsala ko ni da ita ne ta same ni ta gaya mu. Duk inda kuɗi yake ko da ba ni da shi zan shiga in fita in ba.
Ina mutanen nan ne da muka yi oda, na ji shiru.
Kana ji an gama abincin nan a kawo musu dan nan yawan ne ke so.
A ni na ce musu wannan nake so.
Ke da ni?
Chips nake so da
Chips ko? Ke kuma me? Kin gaya musu? Ke kuma me kin gaya musu? Ni kuma a rayuwa ina son fish. Ina son fish. Allah. To ba da.
Ina cin kayan masu.
Eh, kin fi son fruit.
Na fi son fruit, shi yasa kaga da daddare ma shi zan ci. Ai na ɗan ci chips ɗin nan shi kenan.
Ai ko ina nan ko bana nan kuka zo nan ku je ku ga manaja a tsara. Ku karɓi duk abin da kuke so. Allah ba ku da matsala.
Haka ne, haka ne. Allah ya yarda. Ke za ka
Allah za a saki jiki da ni. Ako? Baby nice. Ko?
Bakon bosho lamari nasa sai ya yi ha'inci. Bakon bosho ne shi.
Ina wuni, ina wuni.
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya ƙalau. Yauwa dai Anti Rabi, na zo karɓan ajiyan nan da muka baki. To za mu kai mai ɗinki, shine na ce bari mu zo mu karɓa.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baki san tashin hankalin da ya faru da mu ba?
Kamar ya?
To baƙon da muka ga baki ɗaya ya tattara kaya ya gudu da su, hatta na ni ma bai bari ba.
Kai.
Gaskiya ni ban san wannan ba. Kina ina ya shiga ɗakin ki baki sani ba?
To ya je ya ciyo a waje, barantana mu da muke cikin gida tare da shi.
Gaskiya ne. Ni gaskiya ban yarda ba, kawai ki je ki kawo min kaya.
A wani yanzu tsakanina da ke dan na ɓatar miki da kaya sai na biya ki kayan kuma da ba ma ɓata suka yi ba kwashewa aka yi sai na biya ki nufin ki?
Ai kuwa ba zan yi haƙuri ba, ni dai na baki wani lokaci zan dawo in zo in karɓa kayana.
Yayi.
Kin ga dai tafiya ta.
Ki gaida gida, ni ma kaddara ce ba a san raina ta same.
Alhaji ɗan Haruwa.
Na'am, lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya na fa.
To masha Allah. Lafiya dai na ganka nan ƙofar gidan kana ta ɗan zirga-zirga haka.
Eh, ai ka san ɗan gidan nan ɗan uwan Bosho ɗin nan. Eh, la kula kuma? Eh, ai ka san ya karɓi rancen kuɗi na.
Eh. Eh.
Eh wallahi, kuma sai na samu labarin an ce ya gudu. To shine na zo in samu Bosho. Eh, in masa bayani ya ɗauki kuɗi na ya bani a matsayinsa na ɗan uwansa. Eh, ka je da aka yi.
Ɗan Haru wanda abunka a kura da shan bugu kuma gari da ƙwace kuɗi. Ɗinka kenan.
A ƙwarai kuwa, a ɗan uwansa ne.
To ɗan uwansa ya san sanda ka bashi?
Bai sani ba, amma tunda ɗan uwansa ne ya zama dole shi zai biya kuɗin nan.
Bai zama dole ba. In ya san ya karɓa, inda shi aka je gurinka aka karɓa, da sa hannunsa ya karɓa a cikin littafinka, shikenan sai ka zo gurinsa ka karɓa.
Shikenan. Alai ɗan tala.
A ba shi Alhaji ɗan Haru Haru.
Tun da ka zo nan layin, to na fahimci kun yi magana da Bosho.
Eh. To.
Kun san an karɓa min kuɗi. To tun da kun zo da nan munafurcin, to zan je ga hukuma.
To.
Idan na je ga hukuma, ka hana shi ya bani kuɗi na.
To. To ai hukuma ba jahila ba ce.
Eh, kuma hukuma ba ta da san rai.
Eh, gaskiya ne. Ka kai ga hukumar.
Kai, eh, saboda haka idan mun je ga hukuma suka ce Bosho biya, kai ka ce ba zai biya ba.
Ha kawai wani ya ci bashi kuma ka zo ka ce zaka biya kuɗi, wani ya biya ka kuɗi. Ai shirme ma kenan. Dan Haru Haru, ashe da mun ina ganin kana da hankali, ashe baka da hankali. Haba.
Salamu alaikum.
Gida, ka san wannan baiwar Allah?
Eh, na san ta.
Menene tsakaninku da ita?
Kawai muna gaisawa da ita kurin.
Ba wani gaisa da muke yi. Kuɗin da shi ɗan uwansa ya cinye mun. Na zo na gidansa na gaya masa cikin lumana, ya ci mun mutunci. Shine na ce ai in ya ci mun mutunci, ai ku ba zai ci wa jami'an tsaro mutunci.
Wannan bawan Allah da take magana a kansa. Dangin uwa da na uba ba abin da ya ɗan da shi. Dan gudun hijira ne sai ya ce in taimaka masa, nace to ga guri nan ka dinga ka wannan.
Da hannunsa ya kashi ƙofar gidana, ya ce gashi nan wannan ɗan uwansa ne, ɗan wan babansa ne, saboda haka in sa shi a dashi yana sana'a zai samu kuɗi.
Mai gida dakata. Kar mu ja da yawa. Already ta je ta yi mana report. Abin da ya faru yana kunnen mu kuma an rubuta komai. Amma kuna ji ana sanarwa a gidan rediyo da mujallai a daina karɓan mutumin da ba a san shi ba. Ka zo ka karɓe shi, yanzu gashi ya aikata aika aika.
Yallaɓai, har da batun wayata.
Ka ji ranka daɗe? Dawa. Wa, kin taɓa gani na?
Kai kace dan uwanka ne.
Baƙon bosho ne shi.
Wanda billahi na ji a gaban 'yan sanda ne. Ke ki je ki tambaya lokacin NEPU da NPC na kashe mutum ya fi ɗari. Kace zaki so ki saba ke
Shut up, my friend!
Ari, ku sai su lalle bai dora mun wannan ta dora mun laifi.
Ashe
Na yadda. Ke kuma ki zo ki dora mun ke.
I say shut up! Shut up! Kan sa kofur ya fara tumurmusan ka daga nan.
Kai, shut up. Yes sir.
Ashe kai laifukan naka suna da yawa. Kofur! Ki samu kesa.
Yes sir.
Move, my friend, move, move, man.
Am kana ji na?
Eh.
Wallahi kwana biyu ne gaba ɗaya ba ni da kuɗi, shi yasa nake.
Hakin sa na yi wata ƴar budurwar dariya. To baby, kina da ni har wata matsala ta kuɗi za ta taso miki ba ki same ni kin gaya min ba, kuma gashi kullum sai mun jima muna chatting da ke.
Tunanin kanka bai zo
Kai, to kar ki ji komai, ba ki da matsala. Ni dama kamar yadda na gaya miki, duk wanda take da matsala a cikin ku to ta gaya min. Kar ki ji komai, sai dai kin san yanzu na daina yawo da cash baby. Amma yanzu ga ƴan raguwar canji na. Kina ji? Ki ɗan fara amfani da su. Allah ba shi in ba su ishe ki ba, yanda za a yi sai ki min magana sai a miki transfer. Ew. To ko menene? Na ga fa kamar kin fara kishi.
Wallahi tallahi ai ba ma kishi ba, ɗazu yanda ka san na kurma ihu haka nake. Har fa daga na nuna maka irin yanayin soyayya da za ka iya soyayya da gaskiya ni yanzu na fara.
Allah baby. Allah. Kin san shi su a hankali yake shiga abin ki da wani mawaƙi. So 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 ya fi tsima sai ka taɓa ka gane. Baby, to kin san me za a yi? Tunda dai mun yi maganar sirri. Koma ciki. Baby na. Don haka ba ki da matsala. Su kansu kin yi kyan kai da kika samu. Kare ni. Muka yi maganar mu kika gaya min damuwa. Ina so man Allah ya sa hali yayi an samu kuɗi in mana biza.
Allah.
Tafi in Tunisia.
Eh?
To kake ji komi baby, mu koma.
To ai bari.
Kuma fa ke ma ki ja baki. Tunda su ma lokacin da suke zagayowa su gaya min damuwar su.
Wai musu kake?
Amma ba kamar yadda nake ba.
Baƙon bosho ne shi.
Abokina, ashe baƙon da mutumin ya sauka a gidansa har ya kwana ma bai san shi ba.
Wai ni wa kake bani labari?
Bosho mana.
Bosho kuma?
Yi mana.
To.
Ya ba wa mutum masauki ya zo ya yi habzi da kuɗin mutane. Ya ci kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan, gashi mutum yanzu an neme shi an rasa.
Ina sani ai biri yayi kama da mutum. Ai tun a baya nake so in maka maganar ka dinga kiyayewa da bawan Allah nan. Ni na san wannan abun ba gaskiya, saboda wani fannin idan kai magana ne sai a ce munafunci. To amma kaga yanzu ai Allah ya bayyana gaskiya, bas gaskiya ta nuna kanta.
To duk a tunanina lokacin da mutumin nan ya zo shaƙiƙinsa ne. Ba abin da ya sa saboda yana zuwa da ya ce Bosho yake. Kawai sai na ga an nuna mai ya shige. Tunanin ya ɗan uwansa ne na ce.
Ka ji ba abin da bawan Allah nan ya aikata.
To gashi nan ya zo ya ci kuɗin mutane, ya ci kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan, ya ƙara gaba. Gashi nan shi yanzu police sun zo sun ƙara gaba da shi.
Ka san abin da yake damun mutanenmu? Kawai daga ganin mutum sai yarda, baka san daga ina yake ba, baka san wane ne shi ba, haka kawai sai ka yarda da dole mu dinga samun kanmu a cikin matsaloli.
To yanzu ka san me ka ni? Gaskiya sai mun je mun baje.
Wai?
Bosho mana.
Ni?
A'a.
Allah ya
Saboda me?
Duk wani duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Shi da ya je ya ɗauko dala ba gammo, to ya nemi wanda zai sauke masa.
Yanzu kana ganin ya dace a ce an kama shi muna gani ki zuwa?
Kuma lokacin da yake cafkar kuɗaɗensa yake mana wulaƙanci, waye ya hana shi?
Kar fa ka manta mutanen gari za su iya zagi mu. A ce an kama shi daɗi muka ji sa ba mu je mun majaji.
Ba abin da za a yi maka, ai mutanen unguwa sun san cewar ai ba abu mai kyau ya aikata ba. Dan ka je baka yi laifi ba. Me dan ka ki zuwa jana'izar ɗan giya? Ai ba laifi ba ne ba.
Sabila ga ba akwai lissafi. Ka kawo magana ne. To ai ni da gani nake kamar za a zage mu.
Kawai wannan ba wani zagi, kamar wannan kamar abu addinance ba ka da wani laifi. Ba laifi kai ba. Shi ya ɗauko wahalar sai ya je ya kankare kayansa.
Gaskiya abin ya ban mamaki saboda ni da na saki ciki. Saboda duk a tunanina irin shaƙiƙinsa ne fa direct fa na ga mutum ya shige gidansa.
Ba komai, ba komai, wahalarsa ce. Abin da za mu ce kawai a nan sai dai mu ce Allah ya sauke mu kuma Allah ya kare mu.
To ni da dama babban abin da fito ne dama na ce to bara in zo in gaya ma saboda ka san irin halayen mutane. Yanzu sai a ce za a zage mu. Na ga yammacin nan yayi lokacin magariba ne bara in zo mu ƙarasa zan je zan ɗan samu shayi.
To shikenan. Shikenan.
Shikenan sai na shigo. Na gode.
Shikenan. Shikenan rayuwa ta riga ta lalace. Babu gaskiya, mutane sai dai a bazama riga a dinga ƙarya. Shi yasa yanzu gaba ɗaya babu gaskiya, ba birni babu ƙauye. Kowa wannan lamari kawai sai dai Allah ya gyara mana. Amma ya kamata a rayuwa mu dinga kiyayewa. Ya je ja rigimarsa. Shi ya je ya ja rigimarsa. Kawai in ba hauka ba, ya za a yi ka je ka sauƙi mutum a gidanka? Ni ko shagon gidana na bashi, barantana cikin gidana? Ai bai isa ba wallahi. Allah ya sauke dai. Allah ya kiyaye.
Ina jin ki.
Ni wallahi kuma gaya maka.
To me ne?
Wallahi dama baby na yi rashin kuɗi kuma ina da buƙatar su. Shi ne ce bari in same ka in gaya maka.
Ni kin ga wannan magana ne ma ya bani. Yanzu inda a cikin sauran abokaina ne. Ba da ni wallahi. Har me ya buƙatar ki?
To dama baby dai gaskiya bikin ƙawata za a yi. To kuma an fidda anko, ni ba ni da kuɗin da zan yi anko, shi ne ce bari in
Fidda anko. Baki yi ba akan anko ne kike wannan damuwar taki. Me nawa ne buƙatar taki?
Take ne ba yawa.
Yanzu akan 20,000 ne har kike cewa kina cikin damuwa. Me amfani? Ni kin ganin nan fa dan ɗauki kuɗin ba ku ba komai ba ne. 20,000. Kada ku gani ina ma kashin kuɗi.
Da.
To ina fito da wasu wasu suna faɗi. Kwanaki da na tashi yin fitsari, fitsarin 3,000 ne. Yanzu ga shi wannan 20 ma da biyar ne. Biyar sai ki ba. Da ciko na ci.
Na gode baby. To haka kake ji da ni?
Ni ma haka.
To amma dai baby akwai fatan dai yadda kake so na yadda a baka yi wannan
Na ai ke ɗin kin fi kwanciya min a babban birnin jihar zuciya. In maki na Faransa suka ce capital.
Kuma ka gani ce kalar ka, ni na fi dacewa da kai ba su ba.
Ai ke ɗin Ke ɗin ta daban ce.
Ce kalar ka.
Ga ido. Maki nau'in suka ce ga siyo. Allah yana gaya miki.
Baby, baby.
Ai ki bari za ki ji daɗi sai Allah ya sa mu haɗu da ke a white shirt. Ni fa akan bajinta akwai lokacin da budurwata ta zo min da buƙata ko da sauransu da gidansu kayan abincinsu ya ƙare. Saboda ni ɗan gwani ne na gwanaye nake gaya miki. Kawai na je na sayar da ragon babata da tinkiyar, na ce ga kuɗin nan ki je ki biya buƙata. Aka zo ana ta wanda ya ɗauki akuyan nan, na ce ai masa addu'a Allah shi shi. Can da na tuna mutuwa tana iya zuwa ko da wani lokaci. Sai na ce babu fa lokacin da ake jajen nan fa, jajen nan wanda ya ɗauki tinkiyar nan da ragon nan.
Baby, baby.
Ah! To kar ki zo kuɗi duk lokacin da buƙatar ki ta taso ki gaya mu. Kuma ba sai kin magana a cikin ƙawanki.
Sun sa ido. Yanzu sai su sa mana ido.
Duk abin da ba za a yi don Allah ba.
Haba dan Allah dan Annabi baby, ka tafi ka bar ni shiru cikin dama, ka san halin da na shiga na rashin ka kuwa?
Baby kenan. To da farko dai haƙuri zan baki. Kin san sha'anin rayuwa akwai kare kai da iri-iri. Wato abin da yasa kika ji ni shiru, na tafi ziyara ne dangin mahaifi. Kuma gaskiya haƙurin da zan baki shine saboda matsalar network, na so in sanar da ke kafin in tafi, amma gaskiya wayarki ban samu. Kuma da na tafi can ba sabis ɗin waya a garin, sai an tafi can in hau kan dutse. To kan dutsen ma na hau na bubbuga ban samu lambar ki.
Kai ka san ban san adadin san da nake maka ba sai wannan lokacin na san na yi zurfi a soyayyarka?
Yadda kika ganin fa yanzun nan zuwa na kenan. Domin jakata ma tana gun Malam Musa mai wankin hula. Na ce ba zan je gida ba ma sai na zo na ga lafiyar ki na ga ya kike.
Gaskiya na ji daɗi, yanzu to me labari?
To labari ai yana gurin ku domin ku kuke gari. Mu muna can karkara, in dai ba labarin kanya, magarya, gawo, rafi, waye da sauran abubuwa na ƙauye ba mu me muka sani. Kuma dama a shekara nakan ware wani lokaci in tafi dangin mahaifina in je in yi musu ziyara ta sada zumunci. Kuma aƙalla nakan kai kamar makonni 2 zuwa 3 muna gaisawa da 'yan uwa, yara da manya, kowane gida na 'yan uwa a zaga a gaggaisa. Wannan shine dalili. Saboda haka ina amfani da wannan dama a wannan gaɓa ina baki haƙuri baby.
To ai ni ka san yanzu labari na babban buri na buƙata ta kawai in ga ranar bikin mu.
Baby kenan. To me yake ci na baka na zuba? Ai kin san duk nisan gona ai akwai kunyar ƙarshe. Mu jira lokaci kawai za a yi.
Eh, haka ne kam. To Allah ya nuna mana lokaci.
Ai yadda kike ji ɗin nan a cikin zuciyarki, to ki raɓanya shi sau uku. Ni ma ina haka nake ji a zuciyata, wataƙila na fi ki dauriya ne shi za ni ban yi raki ba.
To godiya nake, Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka yanzu zan je gida an yi wanka haka in huta. A gaida mutan gida.
Za su je insha Allah.
Zan aiko miki da tsarabarki.
Na gode, bye bye.
Eh to bye.
Ina yini?
Dakata Jamila. Ba gaisuwa ce ta kawo ni ba. Jamila, kin bani mamaki Jamila. Yanzu haka muka yi da ke.
Mene kuma?
To gaskiya ba zan ɓoye miki ba, daga yau sai yau ni babu ni babu ki.
Kuma ina son ki sani, daga yau sai yau alƙawarin auren da muka yi babu shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Jamila, kin ban mamaki. Ya kamar me ya faru, Jamila? Me ban sani ba? Jamila, tarbiyyar da aka san ki da ita yanzu kin canja. Jamila, yau kina wancan join, gobe kina wancan join. Kar ki manta fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka zaba wa ƴaƴanka uwa ta gari. Jamila, ya za a in zo in aure ki mu zauna a haka? Ko ina a waya, social media, ko ina ki ake ganin Jamila. To bari ki ji gaya miki, ki faɗa musu a dan da kayana ba na yin auren, na fasa. Dakata Jamila. Ba abin da za ki gaya min Jamila. Kawai.
Jamilu! Jamilu!
To kamar yadda yarjejeniya ta gabata kan biyan wannan kuɗi, na zo ne domin a biya wannan kuɗi, kuma ina mai ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri akan abin da ya faru.
Ba komai. Inda aka biya kuɗi zance ai ya ƙare.
Wannan kuɗi za a biya shi yanzu ba da ɓata lokaci ba.
To alhamdulillah.
Sannan kuma ina mai ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri akan abubuwan da suka faru.
Wallahi ba komai. Shi kuma in halinsa ne gobe ba sai ya ƙara ba? Ya ce mun wai ɗan wan babansa ne. In yi ƙoƙari don Allah in ba shi kuɗi ya samu ya jajari ya zo ya fara sana'a. Na ce an bosho, ya ce mun Allah hajiya ba za a yi miki haka ba. Na ce to ba matsala. Na ɗau dashin na bashi, shine ya kama hanya ya gudu. Da na je na tambaye shi ya ce wai bai san zance ba, bai san daga inda ya fito ba.
Ai wannan magana ba haka take ba, ai ba dangin iya ba na baba.
Ba dangin inda ba dan iska ne kurun wallahi tallahi.
Kawai son zuciya ne irin na ɗan adam da kwaɗayi. To dama ƙarshen kwaɗayi kenan mutum ya zo ya sa ka a wata musiba.
Haka ne.
Saboda haka shi yanzu idan halinsa ne gaba sai ya ƙara, amma wanda kike magana a kai wanda ya sa shi a wannan masifa babu abin da ya haɗa su, ba dangin iya bare na baba.
Oh!
Kawai son zuciya ce. Yawa, saboda haka in ya ga dama gaba kuma sai ya ƙara.
Ina ni.
Ai wallahi bosho ka cuta. Faduwar gaban da na riƙa yi ka cuce da zuriyar da mutane suke mini. Amma yanzu magana ta riga ta wuce tunda dai za a biya kuɗin nan.
A yanzu sai ki ba da account number ɗin so sai a
To zero guda huɗu. Ba matsala.
Za ki yi min naman 20,000.
Baby kenan. Baby, baby na ba. To bari in barki dai a nan, ko ba haka ba? Ba wai don na gaji da ganin ki ba. Ke ma na san ba gajiya kika yi da gani. To baby, kin dai ga waje ko?
A'a, na ga waje.
Don haka duk lokacin da kika ji kin kwaɗa kira baki same ni ba, kika ji waya ta ɗab a kashe take. To.
Ni ka san dama babban baƙin ciki na kira wayanka na ji a kashe, kuma na duba ka a chatting na ga ban ganka ba, sai in ji raina ya ɓaci.
A wayata ni ba kashewa nike ba. Wayata a buɗe nike barinta. 24 hours take muke na bature. Eh, awa 24 nike barin wayata. Kina kira sai dai matsala irin ta network. Kin san in aka ce ba service sai network waya ba za ta shigo ba. Aka ce kuma ga service ba network waya ba za ta shigo. Ba ke kaɗai ba, ni kaina in na duba ki a chatting na ga gashi lokacin da kika sauka ko in kin ɗauki dogon lokaci da sauka ko ma tun daga date kaza baki sake hawa ba, sai in ji zuciyata tana neman ta buga. Duk da dai Allah ya sa jini na gurin fine. Baby. To baby, me labari?
A'a, labari yana gurinka.
Ba wata matsala.
A'a, ba ni da matsalan komai.
To in ma da matsala kina ganin ke ba za ki gaya min ido da ido ba. Kina ji? Ko a chatting ne sai ki gaya min. Ni ba wata matsala ba ce. Ni dan in hidinta muku ni ba komai ba ne a waje. A'a, ai da kai da kaya duka mallakan mu ne. Bare kuma ni da ke ai duk the same thing.
To shikenan, ba damuwa.
Yawwa, ba matsala.
Shikenan.
Eh, ya kamata ban san abin da zan yi ko? Eh, kin san ai rayuwar ce shi kansa duniya. Taɓa kiɗi ne taɓa karatu.
Haka ne dai.
Ga wannan yawa baby ta ɗan sa kat.
To ba damuwa.
Sai yaushe kenan?
A'a, tun da yanzu na ga waje ai ko da yaushe zan iya zuwa.
Yawwa baby na, kin gane kenan exactly. To ba komai. Sai mun yi magana.
Ok, to shikenan.
Ni fa ban gaji da ganin ki ba baby. Kin ga dai duk da kashin ga yanda suka zama dai, to ba ga wannan nan ki dan matsa.
A'a, ba damuwa shi ma ba komai.
Bye.
Shikenan, shikenan.
Yanzu Jamila akan wannan abin ne yasa ya fasa maganar auren.
Wallahi ke dai bari ƙawata. Duk abin da muke yi, mu mun zata shine cinyewa, shine wayewa. Ba mu san ashe cutar kanmu muke yi ba. Yanzu duk wani yawon jaijai da muke yi, ashe ana mana bidiyo, ana hotunan mu ma, ana yaɗa wa duniya, mu ba mu san ma ana yi ba.
Eh? Hotuna fa kika ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan abin ya kamata ya zama izina a kanmu. Ya kamata mu tuba mu koma ga Allah.
Ani ya riga ma da ya zama izina a gare ni. Ni na riga da na aje duk wani abun nan da nake yi. Allah Ubangiji ya ƙara ganar da waɗanda ba su gane ba su ma su shiryu su daina wannan harkar.
Allah ya sa hakan ya zama silar shiryar mu.
Ban taɓa tunanin wannan abun da muke yi zai taɓa aurena ba. Sai ga shi. Wannan abun ya yi sanadiyyar.
Mai gida.
Ya aka ya garin kwana biyu?
Wallahi tallahi.
Ka yi wuya.
Ka yi shar da kai abinka.
Kai da gaba ɗaya da ka samu dama sai aka neme ka aka rasa.
Kai dai bari kawai.
Ya mai labari, ya garin ne?
Ai labari kam akwai shi.
Ke faruwa?
Ka san ta'asar da Bosho yayi ta wannan ɗan adam ɗin da ya kawo gidansa ya ajiye aka kama shi, to Allah ya taimake shi ƙaninsa ya je ya fito da shi.
Kana nufin yanzu duk abin da ake bin Bosho ƙaninsa ya zo ya biya, Bosho ya yi fure.
Shi ya dinga shige da fice, ya dinga biyan kuɗin. Ya biya wannan, ya biya wannan, Allah ya taimake shi da aka yi handu over da ma'aikata ya fita.
Kaga illar abin da ake faɗa wa mutum a rayuwa kenan. In aka ce ana faɗa ma gaskiya ka ka ɗauka. Yanzu irin yadda muka dinga faɗa ma gaskiya a baya da ya ɗauka na haƙura da irin hali halayya ta hurhuru ɗin nan da hauma-hauma. Wannan kuɗin da ƙaninsa ya zo ya kakkashe a harkar biyan mutane da belinsa da aka yi. Ya kake gani zuwa nan da ya ce ɗaukar kuɗin nan aka yi aka haɗa aka ba shi jari na rayuwa?
Ai ba haka ba ne ba. Ai shi wani abun sai an dama ake sha, wanda bai ji bari ban ja bahushi ya ji hoho. Yanzu ba gashi ya ɗanɗana ya ji ba. Gaba ai ba zai sake ba, gwanda da aka yi masa haka. Shi isa ka ji na ce maka ni fa ba zan je jaje ba lokacin da ka ce mu je ɗin nan. Ba za ni ba, gwanda da ya ɗanɗana hakan.
To, maganar ka haka ce, haka take. Gaskiya ni babban abin da yake ban mamaki shine cewa ina mamaki in ga mutum da kamala da ingancinsa amma yana da zalama. Ka san zalama babu halin da bata jefa ɗan adam a ciki. Akwai wani labari da malamin yake gaya mana, yake cewa idan mutum ya fiye zalama, wallahi duk zafin taliya baya jin zafinta. Sai kun kasa zira hannu, shi sai ya zira hannunsa.
Haka ne. Wai ka san abin da ya haifar da wannan abin?
A'a, ban sani.
Zalama ce.
Gaskiya ne.
To gwanda da ya ɗanɗana gaba ya ƙara ai. Yanzu abin da nake so da kai, tunda hakan ta riga ta faru, mu ɗunguma mu je mu masa jaje.
Wa? Ni? Wallahi ni ma ba za ni ba.
Ba za ka ba?
Ai duk abin da ka shuka shi za ka girba. Ba za ka shuka duma ka zo ka ɗauki kabewa ba.
Haka yake.
Wannan abin da ake kira lesson kenan. Ai kai shi gidan gyaran hali da aka yi ba don komai aka kai shi face ya fahimci kurakuran da ya aikata a baya.
To shi kenan. Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gyara kenan.
Shi kenan abin da za mu yi magana.
Bari an je gida ni yanzu.
Ni yanzu ai an daina tsorata ni da furfura. Sai mun haɗu.
Gashi.
Siya na ga haka.
To ai dama asara na rage miki, ba ni da kuɗin da zan iya biyan.
To wai waɗannan kuɗin ma ba za su isa na siyi atamfofin da muka kawo miki ba.
To waɗannan ma ɗin kin san da yadda aka yi aka samo su? Wasu daga cikin kayan ɗaki na na ɗaga na siyar, dama kuma ai ba biyan ki zan ba, asara zan rage miki.
Sha. Kamariya. Daga wannan ba za mu ƙara kawo miki ajiyan kayan mu ba.
Kar ku kawo, ni ma kun rage min aiki. Kada Allah ya kawo.
Ungo, irga sun cika?
Kuɗi sun cika cas.
Ai dama na ce kuɗinki ba za su yi ciwon kai ba. To ga kuɗin mutane nan na haɗa na baki. Saura na ranar zubi ki ki kawowa.
Abin da ba a yi a farko ba yanzu za a yi a ƙarshe ne, ai ba za ta yi ba. Ba za a yi ba.
Ke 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 dawo ba ni karan dashin.
Ok, na shafa a manta. Gashi 2,000 ne dama.
Wa alaiki salam. Baby.
Malam Nasir.
Baby na gajiya.
Ya galau ya hanya.
To, hanya dai ba daɗi. Yawwa.
Nasir, wani tambaye ka wani abu mana. Anya ka kana hango abin da nake hangowa kuwa, yanda soyayyar mu take cika take tumbatsa.
Baby kenan. Wai ke sai yanzu kika hango? Ai ni tuni na je gurin na wuce ha tun asubahin fari.
Au, ashe ma ka sani. Okay, dama an ce tunanin yaro da na babba ba ɗaya ba ne ba.
Wannan haka yake.
Amma ka san fa mu ma mata fa akwai masu zurfin tunani, masu hangen nesa sosai, kuma ka san ina ɗaya daga cikinsu.
Baby kin bani dariya. Wannan irin yaban kai haka? To ki bari in yabe ki mana. Ha? Ni dai abin da na sani, abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. Kuma da yawa daga cikin mata tunaninsa rarrauna ne. Ma'ana gajere ne, ba ya iya hango nesa. Amma ke kin ji saboda tsabar son kai kin ce wai ke kira daga cikin masu zurfafa tunani.
Gaskiya ya kamata a ce ka turo manya gida sun yi maganar auren mu. Saboda soyayyar mu kullum ci gaba take, love love, haba dan Allah.
Wai me kike ci na baka na zuba ne? Idan ba mu zauna mun yi soyayya ya nuna lugub ba, so kike yanzu mu je mu rayuwar aure muna samun matsala? Ina cewa mai koma mahuci kina kai baka da hannu, kai mu ruwa ban ɗaki kai baka da ƙafa. Da irin waɗannan abubuwa rashin luguguyta soyayya ne ta lugugutu shi yake kawo irin wannan a fahimci juna. Ha?
Kullum haka kake faɗa, to wata rana a bari ya huce shi yake kawo rabon wani.
Baby, ni dai na san cewa insha Allahu ni da ke ma'auratan juna ne. Kar ki wani shakku a ce wani ko ya huce. Ni ko ya huce din ma ina so zan ɗiba haka.
Allah ya saba mana mafi alkhairi.
Amin ya rabbi. San komai na Allah yana da iyaka. Mutum na tasa, Allah na tasa, to ta Allah ita ce tabbatacciya. Kuma sai lokacin abu yayi dole za a yi shi da ka so da a yi. Haka ne? To mu yi addu'a.
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin. To shikenan baby.
Shikenan, na gode.
To sai mun yi magana.
Allah ya tsare.
Ina jin ka.
Hajiya Ladi, ina ta jin labari na dashin nan da ake ta yi.
Yawwa.
Shi yasa na ce to bari in garzayo ni ma dashi na a saka ni a cikin dashin.
A a a.
Ni ma
Yaro kama karo. Dashi da maza. Tunda suka sha ni na warke. Shi ke nan na daina dashi da maza. Dashi na daga mace sai mace. Ba zan ji a yi min sakiyar da ba ruwa ba. Haka kawai na ba da dashi aka zo aka cuce ni. Ai, dashi da maza.
Ai ba duka ne aka taru aka zama.
Kwankwasa zan yi in gane mutumin kirki? Ni dai na ce na daina. Wannan abu abin da zan ƙaru tun da ka ji na daina kawai na daina ba zan yi ba.
Amma dai Hajiya Ladi, ni ban ji daɗin wannan abu.
To wai dole ne? Ka je ka nemi wata ku yi dashin mana. Ko sai ni ce za mu yi dashi da kai. Wannan alama fa ta cuta kenan. Ba zan yi ba. A'a, ina dalili? Za ka sa ni dole ne? Da Allah gafara fita. Tafi da Allah. Ai maciji ya sare ka idan ka ga igiya haka ko tsumma ai sai ka ce shi ne. Balle kai kana da kaman ma mutumin da zai cuce.
Gaya mana cuta kuma.
Ko ma ni me za ka ce ba zan ba.
Gaya mana wallahi ni ban san ma me yake faruwa. Kan da zaran na fara samun kuɗi shikenan sai ka ga gabaki ɗaya kuɗin yanzu ni dai na san yanzu kuɗaɗen nan ba za su kai min yamma. Amma da taimaka ta karɓi kuɗin ba komai, bari in je. Kuma fa yar damfara ce duk da take wannan.
Kai ƙawata.
Ta na ji daɗin wannan shawaran da kika bani.
In dai kin ji na gaya miki, mutum in dai da gaske yake yi ya fito. In ko ba da gaske yake ba ya matsa wani ya shigo don kar ya ɓata miki lokaci. Abun nan ga su nan, tunda ba masoyan kika rasa ba.
Gaskiya. Ke dai ki gani. To, na ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi. Shi yasa aka ce mutum mai neman shawara aikinsa baya taɓa lalacewa.
Ni dai na gaya miki.
Na gode.
In dai kin yi amfani da magana ta shi kenan.
Amfani sosai.
Ni na tafi sai an jima.
To shikenan, ki gaida gida.
Gida.
Sai an jima, na gode. Amfani da shi.
Ranke daɗe.
Sannu da zuwa baby.
Yawwa, gari ya jin daɗi.
Ya hanya?
Wala lafiya ƙalau.
Ina fatan dai baka sha wahala garin gane gidanmu ba.
A haba. Ai tun da kika mun kwatance da wannan makarantar. Ina tahowa can daidai can gurin sai na ga wasu matasa. Sai nake tambaye su. Sai suka yi mun kwatance suka ce ina shigowa layin nan zan ga wani gida da tsuntsaye suna ta wannan, nace ye. Wanzu dan Allah na tsuntsayen ba su hana ku bacci?
A'a, ba sa damun mu. Dan ni gaskiya har daɗi ma yake mun kukan nasu. Don wani sa'ilin ma ina cikin tunani haka in na zo na zauna ina sauraron su ina jin daɗi sosai.
Kusa an ce abin fa sabo ne fa. To yanzu ya gari dai ya jin daɗi.
Wallahi baby lafiya.
Wala kin san tun daga da muka haɗu da ke sai na ji so da ƙaunarki kullum daɗa lulluɓe nake a cikin zuciyata.
Baby ai mun yi anko kenan. Ni fa ko bacci na kwanta ina mafarkin ka. Haka kurin ma idan ina zaune tunanin ka nake yi.
Anya na magana take ko da gaske ne?
Wallahi baby a cikin zuciyata.
To yanzu dai kin ga dai zan je in tafi, na ga dai yamma ta yi. So nake zan je ma wannan motar ta in je in ba da ta wajen kawo shi a ɗaure min ita.
Haba baby, ya daga zuwanka kuma ka ce za ka tafi.
A'a, kar ki wani damu, ba na zo na ga gida ba.
To gaskiya kawai dai zan baka ka tafi ne saboda ka ce za ka yi mata ka kawo shi, amma gaskiya ba wai don ina so ba.
To ni dai ki kula min da kanki.
Okay, bye bye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baby. Ya na ga kina wani ɗaɗɗauke min kai ne, me yake faruwa ne?
Nasir kenan. Me yake faruwa? Duk abin da yake faruwa ai silanka ne, dalilinka ne duk abin da ya faru.
To, da na yi me?
O da kai me kake tambaya na? Abin da yake faruwa baka ma san me ba sai na faɗa maka? Ka turo ka turo a yi maganan auren mu amma ka ki, sannan kuma kana tambaya na da kai me?
Kai, baby, kina da gajen haƙuri. Ni fa nan da kike ji da gani fa akwai shirin da nake yi da ƙarfi na zan fito a zuwa yi abun nan. Me kike ci na baka na zuba ne?
Kyakkyawan shiri. Eh yayi. Wato na ma fuskanci ni fa ba karamar yarinya bace fa, na san me nake yi fa. Kana rena min hankali, kana min wasa da hankali na. Kai baka aure ni ba, kai baka bari na kula wani ba, kana ta yaudara ta wato ko? To wallahi tallahi ba da ni za a yi wannan abun ban gaya maka, na fi ƙarfin ka rena min hankali.
Wa ya gaya miki ba zan aure ki ba? Ya zaki a riba kira ki ci mun albasa? Ah? Ke bari fa ki jin gaya miki baby. Ki kwantar da hankalinki. Ita fa gaggawa fa ai daga shaiɗan ne. Kin ga da Allah tsaya ki da kin. To duk yadda aka yarinyar nan an shiga tsakanin mu da ita. Wannan yarinyar zuga ta aka kware ko bayan kanta ba ne. Amma
Sajan, abin da nake so da kai, kwankwasa mana ƙofar gida.
Yes sir. Eh. Okay sir.
Ƙara. Ƙara.
Okay.
Baƙon Bosho.
Kai, anya ku akwai mutane a cikin gidan nan?
Sajan, ina tunani ba kowa a cikin nan gidan. Saboda idan ka kula sau uku kana kwankwasa babu wanda ya magana ba a kuma zo an buɗe ba.
Mutumin nan yana tunanin ya gudu kenan?
Wannan mutumin ba dai mun zo baya nan ba, duk inda ya fita ko duk inda ya yi a faɗin ƙasar nan sai shigo hannunmu. Muddin yana raye za mu kama shi mu kai shi ga station, sannan mu kai shi ga kotu.
Abin da nake so da kai, duk inda bakin lunguna suke da titi, nan za mu je mu vehicle patrol. Za mu cin masa da yardan Allah zai shigo hannu. Bai tsira ba, kar ya yi tunanin ya tsira.
Hakan ma yayi, mu je kawai.
Hey, you are under arrest. Ka motsa ne. Shut up, my friend. Rufe mana baki. Rufe mana baki. Dama an ce rana dubu na ɓarawo, rana ɗaya tak na mai kaya. Saboda haka baka da mafita yanzu. Kai kana nufin cewa ka gudu kenan ka tsira? Muna da gogewa mu jami'an 'yan sanda na Najeriya, mun samu horo akan duk wani mai laifi, duk inda ya shiga lungu da saƙo mu zaƙulo shi. Mun samu horo akan haka. Sajan, ja min shi.
Ka gama zille-zillen naka, ka faɗa kuma. Don haka daga nan tun da ka shigo hannunmu komai ka yi magana sai shi.
Ka daɗe kuma.
Duk inda mai laifi yake a faɗin duniya, ba ma a nan ba, za mu nemo shi. Ai ma ranka hannun me yake?
Allah yake. Ba ku ma
Ai ran da za mu yi ma shine kawai mu miƙa ka gaban ku.
Allah.
Sajan, miƙo min wannan jaka.
Tsarin nan. Wannan ba komi ba ne ba a ciki. Tsummo karana ne. Allah, tsummo karana ne.
Ba komai ku. Kai, ci samun kiyarsa, sajan. Mun dangana da shi wajen oga daga can.
Tsarin nan ga ba gama yi ba da
Aka ƙarasa a station.
Da zanen.